Eh, gaskiya ni na fi son alaƙa da maza sosai.
A kamar ya?
Sabida maza ba su da matsala, ba su da munafurci, ƙananan maganganu da sauransu. Don ko TikTok nake, in ka zo gidana za ka ga mutum 800, 900, da wuya ka ga mace a ciki, duk maza ne.
So ba irin baran iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Na je na
To, Hajiya Adama dai ba kowa ba ce, mutum ce kamar kowa kuma.
Tarihin ki, wai an haife ki a kaza, kin taso a kaza zuwa yanzu.
To, ni dai haifaffiyar 'yar Gombe State ne. Na taso a Gombe, na yi makarantar boko da Arabic duka a Gombe State. Daga bisani na yi aure, aure ne ya kawo ni Kano. Allah ya wa mijina rasuwa. Daga nan sai na zauna na ci gaba da kasuwanci na.
To akwai ƙaruwa?
Eh, ina da yaro.
Na'am. To ya aka kika soma amfani da kafar TikTok?
Eh, kamfanin TikTok gaskiya tun ina da aure nake amfani da shi, amma ba na live. Ina dai bidiyo ne posting, daga baya na zo na fara hawa live.
A bayanan farko kai ne hasken da ba mai rabarka, a misalin farko kishi na bai bari wata ta kushe.
Me kika fi wallafawa yanzu?
Eh to, yanzu dai na fi wallafa magunguna na gaskiya.
Kina harkar magunguna kenan?
Eh, ina harkar maganin gargajiya.
To kamar magungunan me da me yake?
Ina ba da maganin ƙarfin maza da maganin basir da kuma maganin sanyi.
To misali kin gada ne ko kuwa ya abin yake?
Gaskiya ba na gada ba ne. Na taɓa zama a Nijar lokacin da nake da aure, duk yawancin rayuwana ma a Nijar ne. To in ina Nijar mutane sukan ce min Nijar suna da itace, suna da maganin gargajiya, da Allah in naje in siyo musu. To duk wanda na siya mai amfani da shi yakan ce min ya ji daɗin maganin. Sai na zauna na ce to me zai hana in taimaki kaina, in taimaki kuma al'umma. Tunda na ga kaman magungunan da nake bayarwa yanzu shine babban matsalan mutanenmu. Shine sai nake kawo maganin daga Nijar nake saidawa.
Shi mai gidanki ne ɗan Nijar?
A'a, ba ɗan Nijar ba ne, ɗan Gombe ne.
Eh to wasu al'amuran ne suke kanku Nijar kenan?
Kasuwanci ne ya kai shi Nijar, yake da zama a can har Allah ya masa rasuwa.
To yanzu ya yanayin kasuwancin naki yake tafiya tunda kin ɗora bayan rasuwarsa?
Alhamdulillah.
Akwai ƙalubale a fagen kasuwancin?
To babu dai, ka san duk hannun da ya ƙirga riba wataran dole ne zai ƙirga asara, amma gaskiya ban cika fuskantar wani ƙalubale ba.
So a shi kafafen sada zumunta kikan fuskanci martani daga mutane haka?
Eh to gaskiya ni dama ni wata irin mutum ce wanda rayuwana a midiya da rayuwana a zahiri da bambanci. In ka ga rayuwan da nake a midiya, in ka ga rayuwan da nake a zahiri kuma za ka yi mamaki. Kuma gaskiya ban cika bin bad comment ba. Duk abu da mutum zai zo ya faɗa kawai nakan ce Allah ya shirye shi, Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Amma me yake nufi da rayuwarki daban a social media, rayuwarki a zahiri daban?
To media dai na ɗauke shi wuri ne wanda zan zo in sada zumunci, in yi nishaɗi, in yi abin da nake so. Amma rayuwata kuma ta zahiri, ni mace ce, an haife ni kuma ni ma na haifa. To dole ne abin da ya dace shi zan yi, abin da bai dace ba a yanayin tarbiyyar da iyayena suka ɗaura ni a kai, ba komai nake ba gaskiya. Da yanzu in zan iya ce ma a matsayina na yadda nake, ina iya wata 2 ban sa ƙafana na fita a gidana ba, za ka iya musawa. Amma duk wanda ya san ni ya san haka rayuwata take.
To misali wasu na cewa wai kikan saki zance a TikTok.
Eh to zance ai wannan magana ce ta fatar baki, sabida a yi nishaɗi, a yi raha, a wuce wurin.
Wai sukan ce wai kikan yi shiga haka wai bata dace ba.
Eh to gaskiya ban dai cika wani shigan banza ba.
To me yake yi domin ki riƙe mabiyanki a kafafen sada zumunta?
Ina ƙoƙarin in nishaɗantar da su, in kyautata ma kowa, kowa in bashi haƙƙinsa.
Allah don Allah ya isa min gare su.
Tunda kanan uwa ta bani shinkafa ta ba wani shagen ƙato ya kawo min ba, sai ciwon zuciya ya kai mini murja ko kina yarinya. Sai ni dudduka da rairaye ni kai garkan mamuya, kuma da rairaye ni kai kantin saba, da rairaye ni kai gidan ubana.
To a matsayinki na mace da kika taɓa aure kuma yanzu kike zaune, akwai wani ƙalubale na rayuwa da kika fuskanta?
Eh to, sai dai wanda ba za a rasa ba ɗayan biyu, amma dai alhamdulillah gaskiya.
Ya kike kallon rayuwar mata musamman idan aurensu ya mutu?
Eh to, kowacce da yanayin yadda in ta ɗau rayuwarta. In kika ɗauka da sauƙi, abin zai tafi miki da sauƙi. In kuma kika ɗauka da zafi, shine za ki ga in aurenki ya mutu kina fuskantar ƙalubale.
Ke yanzu wace shawara za ki ba wa 'yan mata musamman wanda suke da jini a jika kuma aka samu irin wannan ko rabuwa ko mutuwar miji?
To shawarar da zan ba su na farko, ya kasance mace tana da sana'a duk ƙanƙantan shi, ya zamana ƙananan damuwanta ta fi ƙarfin shi. Na biyu kuma, duk inda mace take ta san ita mace ce, matsayinta da martabarta da darajar da Allah ya bata, yana da kyau ta riƙe mutuncinta ta kuma kare mutuncinta kuma ta nema ma iyayenta mutunci a duk inda take.
Akwai wata baiwar Allah da ake yawan ganin ku a bidiyo.
Wa kenan?
Eh, wai abokiyarki ta bidiyo da kuke yi.
Anty Fati?
Eh. Wasu na tambayar wai menene alaƙar ku?
Eh, ba abokiyata ba ce, 'yar uwata ce.
Ya kuke?
Gaskiya 'yar uwata ce sosai ta jini, kuma ya kasance mun shaƙu kuma tamu ta zo ɗaya da ita.
To yanzu kina da shirin yin aure?
Insha Allahu, ina ga ba zan wuce Disamba ba ma, in Allah ya yarda ina son in yi aure.
Kenan kin riga kin rufe ƙofa.
Ina dai fatan haka.
To wannan na nufin da kin yi aure shikenan masu bibiyar ki za su daina ganin ki ko kuwa?
A'a, ba zan daina hawa midiya ba, sai dai tunda ina da aure in san me ya dace ina yi.
To sauran ya kike kallon 'yan matanmu na TikTok, su wace shawara za ki ba su?
To shawara ɗaya ne dai kawai, duk inda suke su san su mata ne.
Ban gane ba.
Duk inda suke su dinga riƙe mutuncinsu da darajansu na 'ya'ya mata. Kada kyau ko abin duniya ya dinga ruɗansu su dinga zub da mutuncinsu. Yau in ke ce, gobe ba ke ba ce. Yau za a yi yayinki, gobe kin shuɗe wata ta taso ana yayinta. Kuma mazan midiya, ban ce kowa ba, da yawa daga ciki ƙuruciyansu suke zuwa suke bibiya. Yau in aka ce sun ɗan girma, za ka ga wata na fitowa sun watsar da ke sun koma ga na ƙasa da ke.
Amma wai irin rigimar nan da ake yi da social media, ke ba a taɓa yin wani rigima da ke ba?
Eh to, gaskiya ni duk wanda ya san ni bani da faɗa. Bana rigima da mutum, ban kwana da kowa a cikin raina. Kawai in ka mun abu zan fito in ce wane ka mun abu kaza ban ji daɗi ba. Haka rayuwata take.
Wai yanzu a Kano maganin me aka fi nema ne?
To ni dai a wurina gaskiya an fi neman maganin ƙarfin maza.
Eh, su mata ba sa nema kenan?
Eh, gaskiya mata suna yawan tambaya na me yasa ba kya kawo maganin mata? Nakan ce ni duk abin da zan yi na fi so in dinga yin tsakanina da Allah. Ina so duk wanda na siyarwa magani ya je ya amfani da shi, gobe ya dawo ya sake nema. Nakan ce su bari in na je Nijar da kaina zan yi ƙoƙarin haɗa maganin mata mai kyau in kawo musu.
Yanzu ke iya maza kike haɗa?
Eh, gaskiya ni na fi son alaƙa da maza sosai.
A kamar ya?
Sabida maza ba su da matsala, ba su da munafurci, ƙananan maganganu da sauransu. Don ko TikTok nake, in ka zo gidana za ka ga mutum 800, 900, da wuya ka ga mace a ciki, duk maza ne.
Amma me matsalar ki da matan nan?
Ni tun da nake na tashi a gidan mahaifina, gaskiya duk 'yan uwana maza ne. A cikin maza na tashi, cikin maza na yi rayuwa, shi yasa mu'amalata da maza ta fi yawa.
To ko matan sun taɓa miki wani abu ne da har yanzu ya tsaya miki a rai?
Eh to, akwai dai abubuwan da ba za a rasa ba, amma na ka san shi ɗan adam ajizi ne. Duk abin da mutum ya maka za ka masa uzuri, ka yi masa fatan shiriya, duk da dukkanmu muna buƙatan shiriya.
To yanzu su mazan magani ɗaya kawai kike ba su ko kuwa?
Maganin nawa packet ɗin guda huɗu ne. Akwai wanda ake sha na kwana 3, akwai yaji, akwai guda biyu kuma ana shan su da black tea, amma duk gargajiya ne.
Shi yajin na mene ne?
To magani ne dai.
To a bar kaza a cikin gashinta.
Eh to gaskiya kamar shi yajin in kana da buƙatan sha yanzu maganin yanzu. Yajin yana idan za ka gan shi ma ɗan kaɗan sai daɗi sunan shi. Don yana da kyau sosai gaskiya.
To amma a ƙarshe wai shi darakta me alaƙar ku da shi?
To darekta dai abokina ne da yanzu kuma zan iya ce ma ya zamo wani abu na rayuwata. Na ɗauke shi tamkar ɗan uwa. Ka san wani lokaci Allah zai haɗa ka da bare, in zaman yayi kyau sai ka ga har ya fi ɗan uwanka na jiki. To gaskiya darekta ya zama wani abu a rayuwata, abokina ne.
Wai ana raɗe-raɗin cewa shi ne a Disamba zai wuf da ke, meye gaskiya haka?
A'a, ba wannan magana.
Ban gane ba.
Abokina ne gaskiya.
Amma idan yanzu shi daraktan ya fito da gaske ya ce ya ji ya gani, za ki karɓe shi?
A'a, ba wannan maganan ma tsakaninmu.
Kin fi ƙarfin aurensa kenan?
Ba haka ba ne, mace ai ba ta fin ƙarfin namiji. Babu dai wannan magana.
To shi Abdallah fa?
To shi Oga Abdullahi shi ma abokina ne da farko.
Amma kun taɓa yin soyayya?
A'a, babu.
Aka ce ya taɓa cewa yana son ki.
A'a, ba wannan magana, ba gaskiya ba ne.